Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Alkawarin So a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 23 mun sai ne inda Halima ta ji Mubina tana kuka, ta shiga ta same ta cikin ɗaki, ta ce, "Anti, me ke faruwa?" Mubina ta tashi ta share hawayenta ta ce, "Akwai wani a falo?" Eh, ta amsa. "To ki ce masa ya shiga." Halima ta shigo da Al'amin. Mubina ta ce, "Halima, ki je ki ci gaba da aikinki." Halima ta tafi ta bar su. Mubina ta ce, "Al'amin, na gode, Allah saka ma da alheri. Abin da za ka iya faɗa min game da Salim kenan? Amma ina so in tabbatar maka cewa ban ji daɗi ba. Idan ka san ba za ka faɗa min ba, da ka yi shiru. Ko ka tafi." Al'amin ya tashi ya tafi jikinsa a mace.
Gamo, gamo,
Farin gani.
Ya so gamo na jini ya yi min sansani, inda duk yake gumba zai min nisa ba.
So gamo na jini yayi mun sansani inda
Salim kuma hankalinsa a tashe, ya kira Mubina ta waya, ta ki ta ɗauka har sau uku. Cikin ƙaramin lokaci ya same ta. "Assalamu alaikum," ya yi sallama. "Wa min alaikum salam," Halima ta amsa. "Sannu Hajiya fa?" Salim ya tambaye ta. Tana cikin ɗaki. Salim ya shiga cikin ɗaki ya same ta tana kuka, ya share mata hawaye, sannan ya ce, "Ya shugaban zuciyata, ‘yar uwata na kaina." Mubina ta ɗaga kai ta kalle shi ta ce, "Salim, me yasa ina yawan samu damuwa idan ina neman mai sona? Me yasa ina dinga samun matsala idan ina neman mafita a rayuwata?" Salim ya ce, "Ban san me ke damunki ba, ta yaya zan san abin da zan yi zai ɓata miki rai?" Mubina ta ce, "Maganan gaskiya shine ba zan ɓoye maka ba, Salim, na san kana sona, kana kaunata, to amma akwai abin da kake yi yanzu ba ka so in sani." Mubina ta miƙe tsaye ta ce, "Salim, idan aka fara samun irin wannan matsala tun ba mu yi aure ba, to ya kake gani idan muka yi aure? Ya kamata duk abin da zai shafe ka zai shafe ni. Me yasa kana ɓoye min wasu al'amuranka? Ni ban isa ba ne ko yaya? Ni kuma duk abin da ya shafe ni sai na sanar da kai, amma kai ba ka yin haka." Salim ya riƙe hannunta suka zauna ya ce, "Idan kin san abin da nake ɓoye miki sai ki faɗa min. Ni dai ba abin da nake ɓoye miki game da rayuwata. Abin da na fahimta shine akwai wadda kika samu yake dinga samin ido akan yadda nake gudanar da rayuwata. Idan haka ne, ya kamata ki sami wancan ya yi miki bayani ko kuma ya gaya miki abin da nake yi." Mubina, kina da gaskiya, dole ne idan kina son zaman lafiya da wadda kike shirin aura ki san kome game da shi. Amma fa ga shawarata, duk wanda za ki sa ya sa min ido ki tabbatar da cewa fa ya san me yake yi. Ni dai Mubinat sai dai ke ki saba alkawarinmu da muka ɗauka a tsakaninmu, domin ni ki nema labari na da kyau ko kuma ki nema wadda kika sa ya sa min ido ya gaya miki yadda nake gudanar da rayuwata. Idan na sa abu a gabana ban san abin da zai dawo da ni baya ba. Idan muka samu matsala da ke, zaman garin nan zai min wuya, domin na gaya miki cewa na rasa iyayena ne domin saɓa min alkawarin da aka yi. Mahaifina Allah ya ji kansa. Mubinat, ya kamata ki fahimce ni. Ni zan tafi yanzu. Idan akwai wadda kika sa ya sa min ido ya sanar da ke duk abin da nake yi, sai ki kira shi domin ya bayyana miki komai, sai ki fahimta. Mubina ta tuna da maganan Al'amin cewa idan kin gani kuma ya ɓata miki rai, kar ki ɗauki hukunci sai kin fahimta. Sai Salim na ƙoƙarin tafiya ta riƙe hannunsa ta ce, "Ina za ka je? So kake ka bar ni ina kuka?" Salim ya ce, "So nake hankalin ke kwanta." Salim ya tafi. Sa'adat kuma ta yi shirin zuwa wurin Salim a ofis da niyyar ya kwanta da ita. Mubinat kuma tana shirin zuwa wurin Al'amin. Isowan Sa'adat ofis ɗin Salim a rufe, ta nema sanin gidansa sai aka kwatanta mata. Tana isowa, "Assalamu alaikum," ta yi sallama. Salim ya miƙe saye ya ji kamar muryar Sa'adat. Bai amsa sallaman ba sai ya fito, sai ya ga Sa'adat ya yi mamaki. Ya ce, "Sa'adat, ya aka yi kika san nan gidana?"
Waiwaye haka shi ado ne ga mai tafiya, To ki san haka so ado ne cikin zuciya. Zana ja tunga bisa san ki na turjiya, je ki shelanta.
Sa'adat ta ce baka amsa min sallama ta ba, ai dole na sani tunda na ɗauki shekaru da dama ina neman ka har na san garin da kake, sanin gidanka ne zai min wuya? Sa'adat ta shiga cikin ɗaki shi kuma ya bi ta. Ya ce Sa'adat ba kya jin tsoron wani abu ya shiga tsakaninmu a nan? Sa'adat ta maso kusa da shi ta ce Salim, Salim abun da kake guduwa shine kar mu kwanta ma'ana mu yi zina, sai na gani ba wani abu ba ne a tsakaninmu, domin kai kaɗai ne al'aurata ta sani tun lokacin da aka halicce ta. Don ka sake yi ba wani abu ba ne, domin ma kai yake jira, in babu to zai rasa abincinsa har duniya ta tashi. Salim ya ce to shikenan, yanzu mai ya kawo ki nan? Ai mun saba haɗuwa a ofis ba a gida ba. Salim yanzu sai an zaɓa inda za mu haɗu? Salim ya kamata ka fahimce ni, na rubuta sunanka a ƙasa iska ya hure shi, sannan aka rubuta sunanka a zuciyata sai ta zona. Salim ya ce yanzu ki yi shiru domin na ce miki za mu je gida kauye da ke, bai kamata ki tafi ki bar iyayenki ba, amma ina fatan ba ki sayar da gidan da suke ciki ba ko? Ban sayar gidan ba, har yanzu akwai sauran kuɗin a banki. Ba na taɓa su sai na rasa abinci ko ban da lafiya. Salim ya ce zan kara miki kuɗi idan ya so sai ki saya filin gona da shi kuma sauran sai ki samu abin yi da shi. Sa'adat ta tuna da maganan kawarta Binta kan cewa idan Salim ya je aje ki a gida ba zai sake zuwa wurinki ba, sai dai ki ji ya yi aure. Ta ce Salim ni fa kai nake so, ba na so komai in ba kai ba. Abin da nake so yanzu ka amince min za ka aure ni, sannan kuma mu je tare da kai wurin wadda kai mata alkawari za ka riƙe mata soyayyanta har abada. Ni zan yi mata magana, na san za ta fahimta kuma za ta yarda. Na san ita ne tana hana ka amince min, ba ka so ka saɓa mata alkawarin da ka ɗauka mata. Mun ɗauka alkawali da kai kamar yadda ka ɗauka mata. Allah da ikonsa har yanzu bai sa mun cimma nasara ba saboda wasu dalilai da Allah ya sa zai faru a tsakaninmu. Idan na tuna lokacin da muke soyayya har lokacin da muka rabu, sai hawaye ya zuba daga idona. Salim ji nake zan iya yin komai a kanka. Salim ya ce na san da wannan, amma kin san illar saba alkawari kuwa? Na san Sa'adat ba da son ki kika yi min abin da kika yi ba shekarun baya, shi yasa ina saurare ki. Duk abin da ya faru da ni, haka Allah ya shirya min zai faru da ni. Me yasa ba za ki bar wa komai ma Allah ba? Tunda na ce na yafe miki, kina bibiya ta, idan Allah ya shirya ni zan aure ki ko da baki bar gida ba, kin fito nema na ba. Kuma idan Allah bai yi zan aure ki ba, ba yadda za ki yi sai dai ki haƙuri. Ko da wadda na yi mata alkawari ba tabbacin zan aure ta. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, ki koma gida ki je ki fara shirin zuwa gida, tare da ni za mu tafi. Sa'adat ta shiga cikin ɗakinsa inda yake kwanciya ta fara ihu, ya biyo ta da sauri ya same ta kamar yadda aka haife ta, ta kama shi ta jefa shi a kan gado. Bayan da Mubina ta iso gidansu Al'amin ta yi sallama, salamu alaikum. Wa min alaikum salam, Al'amin ya amsa. Kana dafa abinci ne? Ta ce masa eh, sannu da zuwa. Yauwa ta samu zama ta ce ai idan kana jin yunwa za ka iya zuwa gida ka je Halima ta yi maka abinci. Yau ne kawai na ce bari in yi abinci tunda ina gida. To shikenan. Sai Mubina ta ji wayar tana ringin. Assalamu alaikum. Wa min alaikum salam, Sadiq ya amsa. Anti, gobe za mu zo da turawan su zo su gan shagon su san yadda za su taimaka masa. To shikenan sai sun zo. Ta kase wayar.
Shelanta ke kin samu gangariya, ko cikin mata kin zamo ta ɗaya, ta ki soyayyar bazan.
To masu sauraro, a nan za mu tsaya, ku dakace mu a kashi na 25.